Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, fatan alkhairi, barkanmu da safiya. Tun jiya da daddare na ga wannan comment ɗin: "Ke giwan mata, uwa ko yaya take ai an abun alfahari, ki daina ɓoye mahaifiyarki." Kai na mace ne wannan ko namiji? A hirɗinka. Bari in gaya maka kaji, dan Allah dan Annabi, wayanda zan yi bidiyon nan, I don't want anybody to misunderstand me, dan kun san yanzu nan bana mushakil, amma kuma bai zama cewa in aka taba ni ba zan yi mushakil ba. Wallahi duk uban da ya taba ni, na rantse da Allah, ko uban waye ne, sai mun ci bura uban juna. Kawai dai I'm just trying to be calm, I'm trying to mind my business, but bari in baka ansa. Wayanda suke ɗaura mahaifiyarsa akan social media, kar ku ce da ku nake, ba da ku nake yi ba. Saboda me? Saboda kowa yana da ra'ayin shi. Bari in gaya maka, ni uwata ta fi ƙarfin in ɗora mata kyamara. Kana ganin dai inda ake yi da iyayen mutane a social media, a ɗauki mahaifiyar mutum ko mahaifin mutum a ɗora hotonta ana tsine mata, ana zaginta saboda kana da wani issue da mutum. Ka gane? Ina alfahari da mahaifiyana, dan ma tana da rayuwa, shi yasa kaga muke fantamawa, muke bura uba iya bura uba, mu dawo kuma a ce mana Allah ya mana albarka, kuma Allah ya mana albarka, tunda ba ma shirka, ba ma tsafi. Ka gane? Ina alfahari da mahaifiyana, amma mahaifiyana ta fi ƙarfin in zo in ɗora mata kyamara. Mahaifiyata ta fi ƙarfin in ɗora mata kyamara saboda tana da daraja, tana da mahimmanci a wurina. Saboda na yi bidiyo akan maganan fafaron, kaji muryar mamana, kana tunanin wai ya kamata ne in jawo ta in zo in ɗora ta a kyamara? Lala lala jiddal illa shagalgal. Mamana ta fi ƙarfin kyamara, ta fi ƙarfin in ɗauko ta in zo in ɗaura ta a TikTok. Bari in gaya maka, ka buɗe idonka da kyau, ka sa idonka cikin nawa. Wallahi da dai kaka ne, ehe, zan iya ɗora kakana, amma mamana, babana sun fi ƙarfi in ɗauko kyamara in ɗaura su, balle ma babana bai nan, mamana ta rage, kuma ta fi ƙarfi in zo in ɗora ta a kyamara. Ka gane? Ni mahaifiyana ma ba irin wayan nan uwayen bane ba, ki ma isa ki ɗauko waya ki zo kusa da ita ba. Sannan ni I respect my mom. I see her as a she's more than a gold, she's a diamond, she's everything. Ka gane? So ta fi ƙarfin in zo in ɗora ta a TikTok. Me za ta yi a TikTok? Cewa me ya faru da zan zo in ɗora ta a TikTok? Mahaifiyata wallahi ta fi ƙarfin zo ɗora hotonta a TikTok. Gwamma dai mu dai a fafata da mu, amma ni mamana tana da daraja, ina alfahari da ita, amma ta fi ƙarfin in zo in ɗora mata kyamara wai in ɗora ta a TikTok. Akan me? For what reason? For what purpose? Akan me? Haka kawai? You are not serious. Don't ever come to my page and write this nonsense. This is the very last time. Na baka last one ko na baki last warning a here.